الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Ina matasa, ina matasa, ina matasa! NNPP, NNPP, Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana. To muna godiya, muna godiya, muna ƙara godiya. Matasa, musamman na ƙaramar hukumar Shanono da Bagwai, wanda a yau cikin ikon Allah muka kawo ziyara ta musamman. Ziyara domin na ɗaya mu ƙara sada zumunci. Ziyara domin tuna baya lokacin da muka zo wannan ƙaramar hukuma a 2023, wanda a wannan lokaci matasa maza da mata kuka fito ƙwanku da kwarkwata, kuka saurari irin alƙawarurruka da muke muku, kuka yi mana addu'o'i, kuma kuka yi addu'a, kuka kuma yi alƙawari za ku kaɗa mana ƙuri'unku. Allah cikin ikonsa kuka kaɗa mana ƙuri'u, yau muka zama mu ne a cikin gidan gwamnati, mu ne muke mulkar jihar Kano. Saboda haka mun tuna wannan lokaci, a wannan rana sai muka ga kamar ranar ne da muka zo Shanono domin ƙaddamar da wannan kamfen da muka yi. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mana matasanmu maza da mata na wannan ƙananan hukumomi masu albarka, ya ba ku lafiya, ya kuma bar ku da ranku, kuma kuke harkokinku yadda ya kamata. Ina so na gaya muku cewa tun da muka tsaya muka shiga gidan gwamnati, muke ta ƙoƙari hanyoyi daban-daban na ilimi, na kiwon lafiya, na harkar noma, na mata masu juna biyu, muke ta ƙoƙarin yadda za mu yi mu kyautata muku. Kuma muna gode Allah cewa kowa ya san irin mawa da gwamnati ta bayar a kan harkar ilimi a jihar Kano. Kowa ya san yadda waɗancan azzalumai suka lalata harkar ilimi har a wannan ƙananan hukumomi. Da yawa daga cikin 'ya'yanmu da jikokinmu na wannan ƙananan hukumomi sai da suka daina zuwa makaranta. Da yawa daga ciki wanda Allah ya yi musu basira, ya ba su ƙwaƙwalwa, kuma suna da fahimtar abubuwa, sai da aka hana su zuwa makaranta. Waɗanda suka gama sakandare sun kasa samun su tafi su ƙaro karatu. Zuwan wannan gwamnati sai da muka farfado da ilimi, sai da muka ɗauki da yawa daga cikinku ba ma karatu a jami'o'in Najeriya ba, muka kai su ƙasashen waje suka ƙaro ilimi. A wannan lokaci ina waɗannan azzaluman suke? Lokacin da muke ɗaukar ku muna kai ku ƙasashen waje kuna karatu, suna ina? Sanda muka fito da gyara makarantu da firamare da samar da kayayyakin aiki, suna ina? Sanda muka fara bawa mata jari kowane wata a ƙaramar hukumar Shanono da ƙaramar hukumar Bagwai, har da Tsanyawa, har da Gari, duk watan duniya sai mun ɗauki mata guda 100 kowace ƙaramar hukuma.
Mun ba ka 50,000 jari. Suna ina lokacin da muke wannan ayyuka? Sanda muka fito muka gyara makarantu, muka zo ake dubawa, suna ina? A yanzu sanda muka farfado da sama wa matasa aiki, suna ina? Yau mun dawo muna muku 5 kilomita wanda ake sa fitilu, suna ina a wannan lokaci? Menene yasa duk wannan lokutan ba su zo ba, sai yanzu zaɓe ya zo suke so su zo su ruɗan mana da matasa? To muna gaya musu, matasan Shanono, matasan Bagwai, kuma ba za su je wajen su ba, ba sa son su, hanyoyinsu daban-daban ne. Muna so mu gaya muku cewa muna yin abubuwa da yawa. A yanzu a Shanono akwai hanyoyi waɗanda wannan gwamnati ta ba da aikinsu, wanda yake kowa ya sani cewa mu masu faɗa da cikawa ne, kuma in Allah ya yarda za mu yi su. Ko a wannan lokaci akwai titi wanda ya tashi daga Gwashaɗa, wannan titi ya tafi Gwarzo, ya zo Shanono, ya wuce Tsanyawa, kuma insha Allah za ku ga an fara muku wannan aiki ba da ɓata lokaci ban Allah ya yarda. Haka kuma mun ɗaga darajar asibitin wannan ƙaramar hukuma da Bagwai daga ƙaramin asibiti zuwa babban asibiti kuma na kwana a wannan ƙaramar hukuma. Don da wannan mun yi alkawari, kuma tuni mun yi nisa wajen ƙoƙarin janyo muku ruwan sha daga Dam ɗin Kwaɗa zuwa wannan gari na Shanono. Kowa ya san wannan in Allah ya yarda. Akwai hanya wacce ta tashi daga 'Yar Cako ita ma zuwa Kwariruwa, wacce ita ma tuni mun yi alkawari. Don da wannan akwai abubuwa da muka shirya wa matasa waɗanda tuni mun fara ɗibansu, muna horar da su a ƙananan hukumomi 44 a manya-manyan makarantu na koyon sana'a. Wannan har da matasa maza da mata daga Shanono, daga Bagwai, daga Tsanyawa, daga Gari. Saboda haka duk wannan ƙoƙari da muke yi, muna tambaya, shin ina waɗannan mutanen da yawanci sun tafi Abuja, ba sa zuwa muku, ba sa ayyukan da aka ce su ba sa yi? Muna kira gare ku a wannan rana wacce in Allah ya yarda jibi-jibin nan za a fito za a zaɓi 'yan majalisa guda biyu. Ɗan majalisar jiha na Shanono da Bagwai, wato Dr. Ali Alhassan Kiyawa. Ɗan majalisar jiha wanda ya fito daga Gari da Tsanyawa, Honorable Yusuf Ali Mai Gado. Waɗannan muna kira gare ku matasa, domin ku ne ginshiƙin siyasa, ku ne dakarun siyasa, ku ne kuma amanar Kwankwasiya, ku ne amanar NNPP, kuma ku ne amanar gwamnatin Abba Gida Gida a jihar Kano. Saboda haka muna kira gare ku, ku fito kwanku da kwarkwata, ku tabbatar cewa kun kori waɗancan azzalumai waɗanda suka sa ku a cikin wahalu shekaru 8. Ku zaɓi mutane nagari wanda za su zo su ba wa gwamnatin nan tamu mai albarka haɗin kai, wacce za mu haɗa kai da ƙananan hukumominku mu ci gaba da yi muku ayyuka. Ni dama Shanono gidana ne, na san Shanono. Kun san me? Ni tsohon ma'aikaci ne kuma tsohon ɗan kwangila ne. Na san wahalar Shanono, Na san wahalar ruwan sha a Shanono, na san wahalar tituna a Shanono, na yi rijiyoyi masu yawa a wannan ƙasa ta Shanono, haka na yi a Bagwai. Saboda haka abu ne mai sauƙi a wajenmu, in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi muku ayyuka na alkhairi. Abin da muke buƙata shine idan wannan azzalumai sun fito, ku tabbatar mana cewa ranar Asabar da za a fito kun kore su daga wannan ƙaramar hukuma da kuma Bagwai insha Allah. Mata, muna gaya muku, mun yi abubuwa da yawa domin mu taimake ku, musamman wannan tallafi da muke muku duk wata na 50,000 mata 100. Musamman wannan asibiti da muka ɗaga shi yanzu ba a ba su mata. Kuma muna gaya muku, in Allah ya yarda za mu bincika kuma za mu san me yake faruwa. Ina son gaya muku, wannan asibiti da muka samar a yanzu, muka ɗaga darajarsa musamman saboda mata masu haihuwa. Muna tabbatar muku in Allah da nan ba da daɗewa ba za ku gani za a zo a arsasa sashi, za a zo a yi muku wannan. Haka matasa maza, in Allah ya da kwanan nan ina ga abin da ya kamata a yi shine gwamna ma ya shigo da kansa ya dinga karɓar list ɗin ku da kansa ya tabbatar an muku abin da tun da kuka ce ga shi, to gwamna zai shigo wannan lamarin, zai tabbatar matasa an ɗauke su, zai bincika da kansa. Saboda haka muna kira gare ku a tsaya a jajirce a yi abin da ya kamata. Banda wannan matasa, tun da aka yi zaɓe na 2023, da yawa katunan ku na zaɓe sun ɓata. Kuna da katunan zaɓe? To waɗanda ba su da katunan zaɓe, nan da 'yan kwanaki kaɗan za a fara sabunta katunan zaɓe. Mu a wajenmu za mu tsaya mu ɗauki nauyin ku matasa, mu tabbatar da cewa kowa ya yi rijista babu wahala. In Allah ya yarda, dukkan mazaɓun da kuke wannan za mu sayi tsari wanda matasa za a zo cikin sauƙi, za a yi muku rijista babu wahala, kowa ya kama katinsa ya ɓoye, sai 2027 ku zo ku nuna musu ku ɗan halal ne. Saboda haka muna gode muku. Kuma ina so ina matasa, ina matasa, in Allah da za a siya abin da ya kamata a samu canji yadda za mu riƙe matasan nan gam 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 gam. Allah ya yarda. Mun ba da abubuwa, saboda haka duk abin da ya samu za mu tabbatar da cewa ya je hannunku yadda ya kamata. Shugabanninku wanda kuke riƙe da su, shugabannin da kuke yarda da su na matasa, su za a ba ni sunansu da lambarsu saboda in dinga magana da su maimakon ku. NNPP. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Wanda muka zo wannan guri za mu dawo. Na gode ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Mai girma gwamna, DJ, Allah jama'a saurara. Mai girma Akwai manya-manyan 'yan siyasa da suka yi hijira daga ɗakin Bankaura suka dawo ɗakin Tabbas. Muna so mu gabatar maka da su. Akwai Honorable Ado Isiyaku da Dauda. Akwai yanzu ya gaisa da mai girma gwamna, Honorable Ado Isiyaku da Dauda.